Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Masu kallo, barkamu da saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Lafiya Uwar Jiki. Shirin Lafiya Uwar Jiki shiri ne wanda ya saba zuwa muku daga nan tasha mai albarka, wanda ya saba gayyato muku jami'an kiwon lafiya domin su tattauna su kuma ba mu shawarwari akan lafiyarmu da abin da muke da buƙata. To yau ma kamar dai a shirin da ya gabata, mun tattauna ne da Malama Nusaiba, wanda ta yi mana bayani akan menene nursing, waye nurse, kuma ta gaya mana, ta yi mana bayani akan mara lafiya idan ya zo, taimakon da ake yi mishi da abubuwan da nurses suke yi mishi. Ta sake shigowa a cikin shirin domin ci gaba daga inda muka tsaya. Malama, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Wanda ni Habiba Abdulsalam nake gabatarwa. To a shirin da ya gabata, mun yi wa malama tambaya ne akan shin kowane asibiti, kowane wuri da ake kwantar da mara lafiya ko ake kai mara lafiya domin kula da shi, nan ne asibiti?
To gaskiya ba duk inda ake kwantar da mara lafiya ba ne za a iya kiran shi asibiti. Saboda wasu zaki ga kamar chemist ne haka suka buɗe, amma suna da ɗan wani ɗan ƙaramin gado haka suke kwantar da asibiti. Ita asibiti ya kamata a ce ta ƙunshi likita da at least a ce ƙaranci a ce da nurses guda biyu, ma'aikatan lafiya biyu. Amma in kika lura da wannan kamar clinic ɗin nan ko chemist haka, zaki ga kawai kila wata likita ne ko ai wani nurse ne ko kuma wata nurse kawai ta buɗe wurin, kila in wani ya ɗan zo ta ɗan kwantar da shi ya ɗan yi kwana ɗaya. To gaskiya kin ga ba za ki kira wannan asibiti ba. Saboda kuma asibiti ya kamata a ce ta ƙunshi wurin da za a ɗan iya wasu 'yan gwaje-gwaje, ko da ɗan gwajin jini ko gwajin fitsari. Ba ƙila dole akwai manya-manyan gwaje-gwaje ba, amma ita wannan kawai bata ƙunshi wannan ba. Saboda haka ita asibiti ya kamata a ce ta ƙunshi ƙaranci a ce likita ɗaya da kuma ma'aikatan lafiya nurses guda biyu kenan. Kuma a ce zama akwai ɗan ƙaramin lab inda za a ɗan iya ɗan ƙaramin gwaji haka, ba lallai ya zama babban gwaji, yawwa, gurin gwaje-gwaje.
Wurin gwaje-gwaje.
Amma irin ideal wanda za a ce asibitin da ya fi dacewa shine ya ce a ce kamar irin babban asibiti akwai likitoci birjit ta kowane fanni. Za ki ga akwai likitoci na wannan kamar fannin wanda za su yi aiki, wanda za su kawai consultation in mutum ya zo kamar GOPD za su duba marasa lafiya. Wasu kuma kamar irin masu ɗaukar hoto ne, akwai ɓangaren masu ɗaukar hoto, akwai ɓangaren masu, ko da ke na zo wannan duk zan yi bayani shi. Ya kamata a ce dai asibiti ta ƙunshi wa'innan abubuwa. To me ya kamata a ce asibiti ta ƙunsa? Ya kamata a ce dai akwai nurses, akwai doctors a ya kamata a ce kai akwai GOPD. GOPD shine wurin da idan kamar ka taho daga gida, farko abin da zaka fara zuwa, ka fara zuwa record office. A can ne zaka je a fiddo maka da katinka in daman kai asali kana zuwa asibiti. Idan kuma ba farkon zuwanka kenan, to a nan zaka sai kuɗin, zaka sayi wannan, zaka sayi kati na buɗe asibiti. Za a gaya maka kuɗinka zaka siya, shine zaka sayi katin nan. Sannan sai a ce maka to ga inda zaka bi layi da yake akwai ɗakuna da yawa haka da likitoci suke gani, a saka a ce to ga wannan nan zaka bi, nan za a kira ka sai a ganka. To nan ma akwai nurses da suke aiki a GOPD. Sunan akwai wani lokaci idan kamar likita ya ga mutum ya babbashi, ya gan shi amma ba kwantar da shi za a yi ba, to sai ya rubuta mishi magunguna. In ya rubuta mishi magunguna sai a ce zai sai magungunan nan, za a yi mishi bayani yadda za a sha maganin. Wani lokacin kuma ana son a mishi allura a lokacin, to su wa'innan nurses ɗin da suke aiki a nan su za su mishi allura. Wani lokacin kuma ƙila likita zai ce to wannan patient ɗin yana so a gwada nauyin shi a sikeli. To wannan nurse ɗin take wurin ita za ta gwada nauyin shi a sikeli, ko kuma ana son a gwada tsawon shi, to ita ma duk ita za ta gwada wannan tsawon nashi. Wani lokacin ƙila kuma mutum ya ɗan samu ɗan ƙaramin accident ne, ya ce to bari ya zo asibiti.
Kamar ɗan ƙaramin hatsari kenan.
Ɗan ƙaramin hatsari haka wanda yake ɗan buƙatar dressing. To idan ya je ya ga likita, to kin ga zai rubuta za a yi mishi dressing, ga magungunan da za a bashi. To wannan nurse ɗin take a wannan GOPD ɗin aikin ta kenan ta yi wannan dressing ɗin. Sannan kuma kamar inpatient ɗin kamar an bashi kamar allurai ne haka, aka ce kamar za a yi yau, za a yi wata yanzu da safe, wata kuma za a yi ta da rana, wata kuma ƙila gobe haka. To duk nurses ɗin da suke nan gurin su za su rinƙa yi. Idan suka yi mishi yanzu, gobe idan ya zo nan zai dawo Nan GOPD ɗin, nurses ɗin da suke nan su za su mishi allura. Idan kuma dressing ɗin da aka bashi ƙila kaman dressing ɗin na kullum ne ko bayan na kwana 2, to duk lokacin da zai dawo a nan gurin dai zai dawo ya samu nurses ɗin. Su aikin su kenan na nan gurin na wanda suke a GOPD. To idan kuma ward ward ne inda ake kwantar da mara lafiya, to ya danganta dai da asibiti, amma yadda ya dace ya kamata a ce wards ɗin su zama kaman guda shida. Akwai na maza, akwai na mata, akwai na yara. To su na mazan ya kamata a ce shi ma ward ɗin guda biyu ne ya kasu. Akwai na maza wanda su kawai wanda ba sa buƙatar wani wanda aka kai su tiyata ba, irin wanda cututtukan su kawai na wanda za a iya treating ɗinsu ne a nan gurin, ba buƙatar wannan wanke ciwo, kawai magunguna ne ake ba su da kuma allurai, sai kuma a rinƙa 'yan gwaje-gwaje irin suka ɗaukan jini da numfashi. To kin ga wannan shine male medical ward kenan. Ya kamata su wannan duk wani abin da ya shafi magunguna to ya kamata a ce nan ake ajiye maza. Kuma mazan da ake ajiyewa a nan gurin ba wai ƙananan yara ba ne. Yara kamar namiji kamar daga shekara 14 haka zuwa har zuwa sama ko zuwa 100 ne su ake ajiye a nan, kuma maza ne zalla a nan. Sai kuma akwai male surgical ward. Shi kuma male surgical ward duk mazan da aka yi musu aiki kamar da aka musu tiyata ko irin aikin zuciya ko an cire musu wata kansa, duk dai abin da ya shafi wanda za a kai su can tiyata a dawo da su nan, to su kuma a nan ake ajiye su a nan male surgical ward. Sannan kuma akwai ɓangaren mata kuma, shi ma akwai female medical ward. Shi ma mata irin ciwukan da ba sa buƙatan aiki su ma kuma duk a nan ake kwantar da mata a cikin shi. Shi kuma akwai female surgical ward. Shi kuma female surgical ward irin mata irin masu kansa ɗin nan, irin an je an yi surgery, an yi aiki tiyata, za a dawo da sunan gurin da duk wani abin da ya shafi wani abu ya yake da suna wani abin da yake buƙata a rinƙa dressing ɗin shi kullum. Saboda su kullum za ki ga suna da dressing, za ki ga duk patient ɗin da yake na wanda suka yi tiyata yake ga wasu in aka tashi raba ma aikin ma za ki ga kawai wani dressing ake sa shi, saboda kawai dressing za a yi ta yi. Sai kuma su ma ɓangaren yara akwai pediatrics medical ward. Shi ma pediatrics medical ward duk abin da ciwukan da ya shafi bai shafi irin wanda za a rinƙa wanke ciwo ba kuma wanda aka dawo da su daga tiyata, su ma a nan ake kawo su, kamar irin yara masu malaria haka, sikila da su typhoid, irin dai ƙanana ƙanana.
Waɗanda dai nasu ba da magani ne dai kawai.
Ba da magani ne da su allurai. Sannan kuma akwai pediatric surgical. Su ne yaran da zaki ga wasu zaki ga ma an haife su da wata irin cuta haka wadda sai an yi aiki, ƙila wani ma ƙila yatsun shi kamar guda shida ne ko in za a cire ɗayan, ko kuma wani wasu zaki ga cututtuka kala kala, zaki ga wani abu ya fito mishi a baya da sai an je an yi aiki an dawo da shi. To su suna buƙatar wata kula daban ne, ba za a iya haɗa su da wancan ba. Kuma ba a haɗa su da ƴan wancan ba. Abin da yasa kuma ake raba zaki ga an ce wa'innan medical da surgical, saboda wasu cututtukan za su iya shafan wani, kamar irin masu hepatitis haka, ciwon tarin nan. To aka haɗa su da wa'incan, su kuma ga ciwo suna da shi. Kin aka yi wannan tarin, wannan ƙwayar cutan za ta iya zuwa ta faɗa a kai in suna tare a wuri ɗaya. Amma raba su ɗin da aka yi kin ga ya zama an rage wannan. Kuma sannan still shi kanshi da aka ce a cikin medical ward in kama akwai irin wa'innan cututtukan wa'inda za a iya shaƙar su ta numfashi, to akwai isolation, akwai wurin da za a rufe shi. Su kaɗai za a bari a gurin, saboda kada kin san abin da ake ɗauka a wurin a numfashi za a iya kwasar shi. To za a keɓance su ya zama ba sa tare da sauran mutane, amma suna cikin dai ward ɗin, suna cikin ɗaki, amma mutanen da ke gurin an keɓance su, an killace gurin haka an rarrafe shi. Saboda haka ko ma'aikatan lafiyan ma za su shiga, zaki ga dole sai an saka irin abin nan wani face mask ake ce, abin da zaki ga an rufe hanci haka, saboda kada mutum ya zo da ya shaƙi abin shi ma ya zo ya shafe shi. Sannan ko da 'yan uwan shi su ma za su shiga gurin shi sai an ba su wannan abin sun sa. To sannan kuma za ki ga wani lokaci wasu asibitocin da suka ci gaba, za ki ga kamar irin masu karaya haka. Masu karaya su ma suna da ɓangaren su daban, suna da ward ɗinsu daban, su kuma a nan ake ajiye su. Shi ma zai iya yiwuwa na maza daban, na mata daban. Saboda ba za ki ga asibiti gaskiya ba a haɗawa, ki ga maza ɗakin su daban, mata ɗakin su daban. Haka ake yi abun. To daga nan kuma za ki ga akwai Lab ɗin da nake magana. In babbar asibiti ce za ki ga akwai lab lab kala kala. Akwai su lab ɗin da kawai su jini kawai suke da harka da shi.
Ɗakunkunan gwaje-gwaje kenan.
Eh, gwaje-gwajen jini ne kawai su nasu, ba sa gwaje-gwajen wani, kawai abin da suke harka da shi kenan. Wasu kuma kawai za ki ga su na fitsari da na bayan gida, su kawai abin da suke da shi kenan. Abin da suke gwaji kenan. Wasu kuma za ki ga kamar masu kansa haka, idan ana so a tabbatar da mutum yana da kansa ko bai da ita, to su kuma wannan lab ɗin su suke zuwa za su je su da yake dai wannan harkar ba tamu bace, amma ki ga su dai za su zo su ɗauka su san yadda za su yi dai su ɗauki wannan, su ɗauki wani ɓangare daga jikin mutum a je a gwada a gani a wannan lab ɗin ko yana ɗauke da wannan kansa ko bai da ita. Sannan kuma za ki ga a wani asibiti wasu irin in ma manya manyan asibiti ne, irin ɓangaren masu wannan cutar nan ta sida, za ki ga akwai ɓangaren su na daban, saboda kin san su suna kullum suna cikin karɓar magani ne. To za ki ga su ma akwai ɓangaren su da kullum nan suke zuwa, da wanda za a yi mishi, za a karɓi magani, za su karɓi magani kamar sababbin karɓar magani a can za su je, wanda kuma suka saba sun san ga lokacin da ya kamata su karɓa. Duk lokacin da ya tashi a can za su je a ba su maganin a yi komai, in ma ɗaukar jini a yi wani gwaje-gwaje duk a can za ki ga ana musu. Sannan kuma akwai ɓangaren ɗazun da ina maganan test test, akwai ɓangaren masu ɗaukar hoto, su kuma 'yan radiology ake ce musu kenan. To su ma nan ɓangaren su ne na daban. Amma a wurin lab lab ɗin nan, na manta in ce su babu nurses ɗin da suke aiki a wurin.
Ba nurses.
Ba nurses.